Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum uwa. Barkamu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Sakamako, kashi na 29, wanda marubuciya Surayya MS ta rubuta. Wata baiwar Allah daga Ghana ta ɗauki nauyin kawo muku shi. Da fata Allah ya saka mata da mafificin alkhairi, amin summa amin. Ku ci gaba da kasancewa da wannan dandalin namu na YouTube mai suna Real Abba Effects domin nishaɗin ku a koda yaushe. ‘Yan uwa, a baya idan ba ku manta ba, mun tsaya ne a inda Umma take masu faɗa. Take ce musu ai shi Allah ba azzalumin bawansa ba ne, ko ba ku san haƙƙin da ni ɗin nan nake da shi a kanki ba, ba komai ba ne in aka haɗa da wanda mijinki ke da shi a kanki. Ina ilimin naki, Suhan? To maza ki koma gidanki yanzun nan, ba na son na sake ganin ki a nan, shashasha kawai. Maza fitan min a gida, ta ƙara shi a tsawace ta ce. Da ran da kika san kare darajar aurenki, to ki zo ki same ni a nan, ko ina raye ko kuma ina mace oho. Ciwo da lafiya na Allah ne, in ya ga dama ya ɗauke ni, in ya ga dama zai bar ni, amma ba zan taɓa lamuntar ƙarya da yaudara ba. Ki fice min na ce, ta ƙara shi wani irin mummunan tari na ɗaukanta. A nan ne muka tsaya, yanzu insha Allahu za mu ci gaba. Dukansu kuka suke yi, musamman Suhan da ta ɗaura hannu a kai tana neman birkicewa. Ganin taron Umma ya soma tsanantawa ya sa ta ƙaraso dab da gudu za ta tallafo ta cikin kuka. Umma ta bankaɗe hannunta gefe cikin fushi. Duk dama yanzu kam ta kasa magana tsabar tari, amma sam ta ƙi bari Suhan ta ƙara taɓa ta. Kukan Suhan ke yi ta ce, "Umma, don Allah ki yi haƙuri. Bana ƙara ba, na yi kuskure Umma, kar ki fushi da ni Umma." Ta shiga kiranta tana bubbuga ƙafarta a ƙasa. Kaftin Majid yana jin duk abin da ke faruwa, mamaki ne gaba ɗaya ya rufe shi. Dama asalin kan maganar kenan. Wani ƙaramin zufa ne ke keto masa cikin ruɗani ya ce, "Lallai ma yarinyar nan me na yi mata haka?" Umma tana daɗa gurfana kan ƙafarta cikin raɗaɗi, aman ya soma fita. Ta riƙe ƙirjinta, gashi sam ta hana Suhan zuwa kusa da ita bare ta taɓa ta. Anti Jamila ta ruɗe ta ce, "Suhan, ki tafi mana, don Allah ki tafi, ni zan kula da ita." Ran anti ya ɓaci, "Ki je mana." Suhan ta shiga girgiza kai alamar ba za ta iya tafiya ba. Gaba ɗaya sai ta kasa magana, kuka kawai take yi tana cewa, "Umma, don Allah ki yi haƙuri." Umma ta ɗago da kyar ta kalle ta, wani irin numfashi ta sauke mai nauyi tare da buɗe baki za ta yi magana. Maimakon hakan sai ta feso da jini tare da kafewa tana neman ci gaba da amai. Kaftin na jin komai hankalinsa ya yi mugun tashi, ya kasa jure hakan, kawai ya ƙaraso ciki. Shigowar Suhan ta sa ihu a birkice za ta je kan Umma, ba za ta ji. Ta ji ya finciko ta gefe ya mayar da ita baya, da azamarsa ya ƙarasa gaban Umma. Dukansu wajen ba su taɓa ganin shi a sarari ba, sai Suhan. Ga Umma na dab da fita daga hankalinta baki ɗaya saboda ba ta ko numfashi mai ma'ana. Ya tsuguna gaban Umma cikin tausayi da sanyin jiki. A guje ta ƙaraso cikin bori da masifa ta ce, "Ni kar ka taɓa min mamata, ka ƙyale min mamata, duk kai ka jawo min." A ruɗe take jan rigarsa tana faɗa. Tun daga nan Anti Jamila ta ɗago cewa shi ne mijin Suhan, wato Kaftin Majid. Shi kan bai ce komai ba don sai da ya ga Umma ido da ido hankalinsa ya mugun tashi, ƙirjinsa har dukan tara-tara yake. Tana jinsa bai kula ba ya danna emergency call ya kira asibiti. Ba su ko lura ba. Lokacin Suhan na nan tana maida masa bori da masifa kan shi. Abin ya ishi Anti Jamila, sai ta kamo ta ta gefe da ita tana mata faɗa. Uffan bai ce ba, ya tsuguna ya tallafo Umma yana gyara mata zamanta.
Kankace wani minti 5 Umma ta suma, hancinta ke fitar da jini, sai ya rasa me ke masa daɗi. Jiya ba zai iya tashi a gabanta ba, amma ba zai iya jira har emergency su zo ba. Suhan na ɗaki Anti Jamila ta nutsar da ita. Suna isowa anti ta fito ta tallafa masa aka sa Umma a ambulance na babban asibitin garin. Suhan ta biyo su waje lokacin an gama sa Umma a mota. Ya ce ma Anti Jamila kar ta damu, shi zai kula da ita. Ta zauna da Suhan. Ya ce doctor suna buƙatar nutsuwa, inda wani abu zai neme su. Ita ta fahimce shi, amma sam Suhan ta dire ta ce ita wallahi sai ta bi ummanta. Nan ta je ta tsare shi a bakin motar shi. Ta yi banga-banga, ga hawaye nan sun wanke fuskarta, wasu na kan bulbulowa. Anti Jamila za ta yi magana ya ce mata no, ki bar ta kawai, shi kenan zan tafi da ita. Kawai nan ya jawo ta da ƙarfi ya ɗora ta a cikin mota, ya rufe ya bi bayan ambulance ɗin suka bar wajen. Tsam ya ɗaure fuskarsa yana tuƙi ko a jikinta, don yanzu gaba ɗaya laifinsa kawai take gani, a tunaninta duk a kan shi take shan wahala, da can ai ba haka rayuwarta yake ba, gashi yanzu ya sa ummanta ta yi fushi da ita. Allah Allah take jira ya ce wai ya yi mata wata magana ta zaƙalƙale shi da masifa. Da shike ma ya lura masifa ke ɗawainiya da ita, sai ya share ta tana faman kukanta abinta, abin kuma yana ci mai rai. Suna kaiwa asibiti ko kallonta bai yi ba ya fice a motar. Iya ƙoƙari ta yi tan ta buɗe ƙofar, amma gam ta ji gashi a gaggauce ya fice. Ashe kulle ta yi gaba ya yi gaba abinsa. A nan ta zauna ta ci gaba da kuka tana masifa. Wani bin ta yi da ƙarfi tana bubbuga ƙofa har ta gaji ta yi shiru. Wanda ke ajiye a baya ta ɗauka ta sha tana kwantarwa da kanta hankali. Shi kam tuni ya yi tsayin daka a kan doctors. Kowa sai da ya san wani na musamman ne ya shigo wajen, don ko motsi baya bari a yi, gaba ɗaya sun ɗauka ma mahaifiyarsa ce ko wata ta musamman a rayuwar shi. Doctors manya guda shida ne a asibitin, kuma dukansu a kan Umma suke aiki. Sallah kawai ya fita bai ko sake kula inda take ba. Yunwa yake ji saboda tun safe rabansa da abinci, amma tsabar tunani da tashin hankalin ma mancewa ya yi. Suhan yanzu kam ta yi shiru ta saduda ta jingina kai, ba abin da take, illa tuno maganar Umma. Haushin kanta da haushin kaftin take ji, lokaci guda ga yunwar da ke neman galabaitar da ita, don ita kam ko breakfast ɗin ma ba ta yi ba. Leƙe ta shiga yi ko za ta gan shi ko ma ta ji labarin ummanta, amma shiru. Sai can wajen ƙarfe 9:20 doctor ya fito ya sanar da kaftin yanzu ta farfaɗo. Amma an sa mata na'urar oxygen, sai ta sha na sosai za su ci gaba da kula da ita. Doctor ya masa bayanin komai ya kuma nuna masa alama akwai sakaci wajen jinya, bai son ya fito fili ya faɗa, amma sai ya zama masa dole saboda nasa ciwon ya yi nisa a jikinta, kuma bai samun kulawar da ya dace, amma idan aka dage za ta farfaɗo sosai. Kaftin ya tausaya ma Umma sosai saboda tun da ya ji an ce kansa jini ne yake damunta. Abu gaba ɗaya ya ji abin ya sire mai a zuciya, banda salati ba abin da yake. Amma jin doctor ya ce in aka dage za ta farfaɗo sai ya samu ƙarfin gwiwa. Ya ce masa yana so ya je ya ga Umma da kanshi. Doctor da kansa ya kai shi kafin ya bashi waje. Kwance take gwanin sha'awa duk da ciwo ya nakasa ta, amma kallo ɗaya za ka mata ka san Umma kyakkyawa ce. Tana da madaidaicin jiki, dogon hanci da kuma kyakkyawar fuska, farinsu iri ɗaya da Suhan, sai dai tsufa kaɗan a jikinta. Ya zauna kan chair ɗin da yake fuskantar ta, Cikin sanyin jiki da tausayi yake kallonta, a ran shi ya ce, "Insha Allah za ki warke, za ki yi rayuwa da mu. Ba zan bar ki ki sake shan wahala ba, na yi miki alƙawari." Ya daɗa matsowa yana kallon face ɗinta kusan minti 3 ya buɗe baki ya ce, "Ki haƙuri. Na san kina fushi sosai, amma ya kamata. Ba ita ya kamata ki fushi ba, duk laifina ne." Muryarsa ya soma rawa ya ce, "Duk ni ne." Sai ya kasa ƙarasa maganar, kawai ya tashi zai fice. Idonsa sun ciko da ƙwalla. Wani abun yake ji daban a ransa, amma tabbas ya ɗau alwashi sai inda ƙarfinsa ya ƙare a kan Umma. Har ya fito ya shigo motar bata sani ba, sai da ya kunna ta miƙe a firgice, baccin yunwa ta yi na dole. Suna haɗa ido wani mugun kallo ya mata, ya tada motarsa suka isa gida ba su ce uffam ba. Ya sa ta a gaba yana binta a baya suka haura kan step. Sai da ta shiga tana jero gunguni ƙasan wuyanta. Ta sa hannu za ta buɗe ƙofar ɗakin ta, ya buge hannun ya ce, "Gaba za ki miƙe." Ya ɗaure fuska. Ta so ta yi masa ƙiriniya amma babu wani ƙarfi a cikinta, sai ta miƙe ɗakinsa. Straight suna shiga ya ja ƙofar ya ƙulle gam. Wayarsa ya juya zai ajiye, muryar tana rawa ta ce, "Wai ina ka kai min umma na ne? Me kai mata? Ni ka mai da ni gun Umma." Ya daɗa tamke fuska bai kula ba. Nan ta daɗa sa zafi har jikinta na rawa a fuskanta. Ce shi ma sai ya juya fuskarsa ɗaure yana binta da ido. Ta ce, "Ai dama ka ce za ka kore ni a gidan nan, me yasa ba za ka kore ni ba yau ba? Yau ɗin ma ai na sake fita ban tambaya ba, ni ka kai ni wajen Umma." Tas ta ji ya sauke mata wani kyakkyawan mari a fuskarta. A gigice ta riƙe wajen take ta sauke hawaye, duk dama ran shi ya gama matuƙar ɓaci, amma bai ɗaga muryarsa ba ya ce, "Ke tsaya na tambaye ki, wai shin lafiyarki kuwa?" Cikin wani shakurarren kuka ta ɗago za ta amsa, ya daka mata tsawa ya ce, "Ki fara bani amsa, kina da hankali?" Zo nan. Ya jawo ta da ƙarfi jikinsa, tsoro ne ya soma ruɗa ta. Bakinta ya matso da hannunsa har yana mata zafi ya ce, "Me yasa wannan baya aikinsa da kyau? Tunda kika zo gidan nan kin yaɓa min maganganu da abubuwa kala-kala, amma kuma kika kasa gaya min wani abu mai muhimmanci a rayuwarki. Me yasa kike hakan ne wai?" Sai ya sake ta a nan ta ga tashin hankalin da ke fuskar shi. Ya ce, "Me yasa Suhan? Da mahaifiyarki ta mutu yau fa, kin yi ma kanki adalci kenan? Me yasa kike ɓoye abubuwa irin wannan? In ma don kin tsane ni ne shine zai fi mana. Shine zai fi mana ko? Ai za ki iya gaya mata ko? Ki gaya mama na mana." Ya ɗan girgiza ta ya ce, "Ki min magana, ko ita ma ba ki san ta ne?" Ita kan san bata ji sa zuciyarta ne ke tafasa. Cikin azama ta ɗan ture hannunsa ta ce, "Eh ɗin, ba zan faɗa ba, ai ba na son kowa." Sai ta fashe da kuka. "Ai ba ummanka ba ce to waye ya damu? Kuma wallahi ka fitar min da umma na asibitin nan, babu ruwanka a cikin hidimata. Ai ni matarka ce, amma umma ba kowa ba ce a gunka. Kuma ai da sharaɗi nake zama a gidanka." A raunana ya ce, "O yau kuma igiya aurena ne baki san da shi ba ko darajar shi ko?" Ta dago ta ce, "Na san da shi mana, kuma aure na da daraja, amma ai ba zaman aure kake da ni ba, kuma duk abin da ka sa ni ina yi maka. Momi na ba ta da lafiya sai na zauna na yi maka me, a kan me, duk aikin da ka sa ni ai ina yi ko ba na yi, to me yasa za ka dinga yi min haka? Ka bari na yi aiki na na samu kuɗi na dinga jinyar umma na. Yau da ba don kai ba da ba za ta san komai ba bare ta yi fushi da ni, da ba za ta sha wahala ba. Ko don kana da kuɗi kake ganin rayuwar kowa na sauƙi irin naka. Gaskiya baka kyauta min ba, baka san zafin soyayya ba, baka san zafin ciwo ba.
Farin ciki na koya yake bai da amfani in babu mahaifiyata, sabida ita kaɗai ke ta rage min a duniyan nan. A hankali ta fashe da kuka ta sunkuyar da kai gabansa ta kuma cewa, gashi kayi nasararsa ta juya min baya, umma na tana fushi da ni yau. Auren nan dama ni ba na son shi, ba son shi nake ba tun farko. Duk ya takura min, kun sa rayuwata cikin takaici. Waya kake so na yi maka yanzu? Na barta ta mutu saboda kai ko? Ko so kake nema na roƙe ka wani abu? Ku zage ni kai da matarka ko? To Allah ya kiyaye, ni ban da wannan zuciyar. Na gwammaci na yi taimaka laifi sai dubu malala in dai akan gaskiya ta da kare mutunci na ne. Cikin bori ta ce, wai me yasa ma ba za ka sake ni ba? Ai na ga ba ka son auren kai ma, in dai kuma don mum ne. Na tabbata in ka gaya mata laifukan da ne maka za ta haƙura ta ƙyale ka. So please don Allah ka sake ni, ka yanke mana hukunci kawai. Ina son na zauna da mahaifiyata don ni ita ma na zaɓa. Na sani za ta yafe min in har ka sake ni. Na san ba zan sake ma Umma na sake mata ƙarya ba duk saboda kai, saboda kuma na shiga haƙƙin aure. Don Allah ka sauƙaƙa min, ko ba ka da imani ne? Cikin matsanancin kuka ta ƙara shi magana, kallonta yake a ruɗe, idonsa har sun kawo ruwa don ya sar har cikin ranta take faɗan maganganu irin wannan. Amma sai ya daure ya ce, ya yi kyau, kin yi daidai Suhan, wannan ya yi. A raunane maganar yadda ya sa ta sai da ta ɗan rage sautin kukanta ta ɗago tana kallon shi. Cikin idonta yake kallo tare da sauƙaƙa murya cikin natsuwa da dauriya ya ce, na san na yi kuskure kuma na san na yanke miki hukunci tun farko akan abin da ban sani ba. Na yadda ban san zafi ko kuma ciwon so ba, amma na san darajar ɗan adam. Na ji mahaifiyarki ta ce kina da ilimi kenan. Idan ni na watsar da haƙƙina a kanki, sai ke ma ki watsar da naki don kina so ki gwada min kin fi ni sanin zafin soyayya? At least za ki iya gaya min rashin lafiyar mahaifiyarki. Ko sannu zan gaya mata, haƙƙi ne akan kowa. In kuɗina ne ba ki buƙatar su, ba zan sa ki dole ki taɓa ba. Yanzu ke da kika yanke ma kanki wannan hukuncin, ki gaya min riban meye guda ɗaya da kika ci. Na farko kina sane da zunubin da kike kwasa a duk lokacin da kike fita ba tare da izini na ba. Ba ki tunanin in kin mutu a nan wata rana me za ki tarar? Ina kuma inda ban biyo ki ranar ba, me za ki ce ma ummanki inda wannan ƙaton banzan ya yi miki fyaɗe kuma da aurena a kanki? Kin mata adalci kenan? Ko farin cikin da kike nema mata kenan a hakan za ta samu lafiya? Tsawon kwanan nan ni da ke ne kawai a gidan nan, amma kin ƙi gaya min komai. Wallahi da kin ce mamanki za ki kira ba ta da lafiya, da zan ba ki wayarki. Me yasa kike yin haka? Yanzu kin ji daɗi kenan da muka sa ta a wannan halin? Ki yi magana yanzu. Me kuma kike ɓoye min wanda ban sani ba, ina so na sani. Ta razana saboda maganarsa ya taɓa ta sosai ta sunkuyar da kai. A hankali tana zub da hawaye. Ya ɗago suka sake mai da ido kan juna, kamar ya taro hawayen nashi ne take, suka soma sauko masa. Ya shashantar da fuskar shi gwanin ban tausayi ya ce, please ki haƙuri, ni ma na san darajar aure amma na mance da shi ranar da na aure ki. Kina da gaskiya, ba na son auren nan da ke, amma yanzu ba zan iya sakin ki ba, dan na san darajar uwa, ina son mahaifiyata, na san me kike ji a zuciyanki. Ta fashe da kuka a hankali, yanayinsa ya karya mata zuciya, gani take a mafarki ne ko rurin yunwar cikinta ma ta sa ba ta ji. Ya riƙo hannunta da ke karkarwa ya ɗan matso kusa da ita ya ce, Suhan, ya kira sunanta a hankali, bata iya amsawa ba sabida hakan ma Ita ta san kalar kukan da take dannewa da ƙarfi a zuciyanta. Ya ce, na gaji da duka waɗannan abubuwan, maybe wata rana zan iya yafe ma kaina in kuskure na ya jefa rayuwarki wani hali, amma ba zan taɓa yafe ma kaina ba in har na yi sanadiyyar raba soyayya uwa da ɗa. Ko ina mahaifiyata take, mahaifiyata ce, kuma mahaifiyar kowa ma mahaifiyata ce. Ba wani ɓata lokaci a kan gwiwarsa ya zube gabanta dab kamar za su gogi juna, ya ce, ki yi haƙuri da na sa ki a wannan hali, ki yi haƙuri ki bani dama na gyara kuskure na, ki bani dama na yi abin da ya dace a rayuwana, ba zan sake takura miki ba, amma ba zan sake shiga kuma haƙƙinki ba. Ban ce ki so ni ko ki yi aure da ni ba, amma na ɗauki ƙaddara cewa zan bi shi kan tsarin da ya dace. Abu ɗaya nake nema a gare ki, ki daure ke ma ki cika mace mai gudun ɓacin ran mahaifiyarta domin gyara kuskurenki. Abin da kike yi ba daidai ba ne. Ta kasa amsa shi, amma har cikin ranta ta ji maganar nashi kuma ta san ta yi kuskure sosai. To uwa, a nan za mu dakata, sai kuma gobe insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects, nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Bisalam, kwana lafiya.